Wanda zai kawo sauyi a ƙasar ta Nijar. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji cikakkun labaran da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowar ka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar burinsu shine a yanzu haka shine a waƙe jajirtaccen shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, wanda mutane da yawa a halin yanzu suke fatan alkhairi a kai, yadda mutane da yawa suke yaba masa akan yadda yake gudanar da mulkinsa. Hakan ne sa mutane da yawa suke da tabbacin cewa tabbas mutanen ƙasar Nijar ba za su so ya sauka daga kan kujerarsa ba, domin a yanzu haka wasu daga cikin maƙiya ƙasar Jamhuriyar Nijar waɗanda ba sa son ci gaban ƙasar Nijar ɗin, burinsu a kodayaushe shine a sauke shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani, domin kuwa ka san cewa a yanzu haka shine jajirtaccen shugaba wanda babu kamarsa, haka zalika kuma wanda a yanzu haka yake kawo sauyi a kodayaushe a ƙasar ta Nijar. Muna fatan Allah ya ci gaba da dafa mai, kuma Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a ƙasashenmu gaba ɗaya. Haka zalika duk wani wanda yake son ci gaban ƙasar Nijar, shi ma Allah ya sa ya samu ci gaba a rayuwarsa. A halin yanzu wannan waƙa da ake bayyanawa Naziru Sarkin Waƙa yawa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, to tabbas ba gaskiya ba ne ba, domin a halin yanzu wasu da yawa suna ganin cewa da gaske ne ya mai waƙa. To a gaskiya fa bai mai waƙa ba, kawai mutane ne suke ta watsawa kafofin sada zumunta suna cewa Naziru Sarkin Waƙa yi wa shugaban ƙasar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani, waƙa, amma maganar gaskiya ita ce bai mai waƙa ba. A yanzu haka dai mawaƙa da dama sun waƙe shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani, amma a cikin mawaƙan da suka waƙe shi a ciki banda Naziru Sarkin Waƙa. Mutane ne kawai suke bayyanawa ya yi mai waƙa, amma kuma a maganar zahiri da gaskiya bai yi mai waƙa ba. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan rahoto? Kuma wace shawara za ka ba wa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani akan yadda yake gudanar da mulkinsa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin? Domin masoya da dama suna ba shi shawarwari akan yadda zai tafiyar da tsarin mulkin ƙasar Nijar ɗin, wasu kuma da yawa ba sa ba shi shawara, kawai dai suna maganganu a bayan fage. To yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda muka kawo maka waɗannan rahotanni da kuma shawarwarin da ka ji a yanzu haka a dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda aka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Wuri nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ya dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora.